Ƙasashen AES sun soki wato sun soki gwamnatin Najeriya kan saukar da jirgi a Burkina Faso. Gwamnatin Benin ta tabbatar da mutuwar mutane bayan yunkurin juyin mulkin da aka yi. Ministocin ƙungiyar EU sun amince da sabbin matakan daƙile bakin haure. Ƙasashen AES da ke ƙarƙashin mulkin soji sun yi kakkausar suka bayan da suka zargi jirgin rundunar sojin saman Najeriya ya yi saukar gaggawa a Burkina Faso, lamarin da suka kira da take haƙƙin sararin samaniyar su. Sun kuma yi barazanar ɗaukar mataki kan duk wani jirgi da ya karya dokokin su. Ƙungiyar Alliance of Sahel States, wadda Mali, Niger da Burkina Faso suka kafa, ta bayyana a cikin wata sanarwa cewa jirgin mai lamba C-130 na ɗauke da mutane 11 na rundunar sojin Najeriya, amma kuma ya shigo sararin samaniyar Burkina Faso ba tare da izini ba. Sanarwar da aka karanta a gidajen talabijin na ƙasashen uku ta ce jirgin ya sauka gaggawa ne a garin Bobo Dioulasso bayan ya samu matsala a sama. Ƙungiyar ta bayyana wannan saukar gaggawa a matsayin abin da bai dace ba, tana mai cewa ta kimtsa rundunonin sojin saman ƙasashen uku tare da sanya su a cikin shirin ko ta kwana, tare kuma da ba su izinin daƙile ko durƙusar da duk wani jirgi da ya karya sararin samaniyar ƙungiyar. Sai dai sanarwar ƙungiyar bata bayyana abin da ya faru da sojojin Najeriya da ke cikin jirgin da ya sauka a Burkina Faso ba. Amma kawo yanzu gwamnatin Najeriya bata mayar da martani kan wannan zargi ba. Gwamnatin Benin ta tabbatar da cewa an samu mutuwar mutane daga ɓangarori biyu bayan yunkurin juyin mulkin da bai yi nasara ba. Sai dai har yanzu ana neman sojojin da ake zargi da jagorantar yunkurin. Sakataren gwamnatin ƙasar Edward Ongo Uru ya ce ƙananan sojoji ne suka shirya wannan yunkuri da nufin hamɓarar da shugaban ƙasa. Yana mai bayyana cewa waɗanda suka shirya hakan sun fara ƙoƙarin kashewa ko kuma sace manyan hafsoshin soji. Bayanan gwamnatin Benin sun ce waɗanda suka rasa rayukansu sun haɗa da matar shugaban hafsan soji na fadar shugaban ƙasa, General Batin Bada, wanda shi ma aka ce ya ji munanan raunuka. A cewar gwamnati, waɗanda aka nufa da wannan hari sun haɗa da shugaban rundunar soji Janar Abu Isa da kuma shugaban jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa National Guard Faizu Gomina, waɗanda aka ce an sace su daga sansanin soji na Togbin. Kawo ranar Litinin an kama mutane akalla 14 da ake zargi na da hannu cikin wannan yunkuri, sai dai babu labarin inda jagoran yunkurin juyin mulkin Lieutenant Colonel Pascal Tigri yake a halin yanzu. Labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan DW Hausa. Za ku iya sauraron mu a tashar mu ta YouTube da ma shafinmu na Facebook har ma da shafinmu na intanet dw.com/hausa. Ministocin cikin gida na ƙungiyar tarayyar Turai ta EU sun amince da wasu sabbin matakai a ranar Litinin domin sake fasalin yadda ƙasashensu ke tunkarar matsalar kwararar bakin haure da ma masu neman mafakar siyasa. Sabon tsarin ya ƙunshi hanzarta ta sakeyar waɗanda ba su cancanci samun mafaka ba da kuma kafa asusun haɗin kai da zai tara kusan euro miliyan 430 don tunkarar matsalar ta bakin haure. Ƙungiyar EU ta kuma tanadi sake tura mutane fiye da 21,000 zuwa ƙasashen ƙungiyar da ba su da cunkoso. Jami'an EU sun ce matakan za su taimaka wajen hanzarta tantance buƙatun mafaka da mayar da waɗanda ba su cika sharuɗa ba, musamman a ƙasashen Turai da suka fi fuskantar matsin lamba ta baƙin haure kamar Cyprus, Girka, Italiya da kuma Spain. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun soki tsarin, suna ganin zai ƙara tsananta halin da 'yan gudun hijira ke ciki. Wasu sun kwatanta shi da tsauraran matakan da gwamnatin Amurka ta Donald Trump ta aiwatar a baya, suna gargaɗin cewa sabon tsarin na iya cutar da masu neman mafaka da al'ummomin da suka karɓe su, wato da suka karɓe su a cikin ƙasashen na EU. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara zafafa sukar da yake yi wa ƙasashen Turai, yana mai cewa nahiyar ta hau kan wani gwadabe mara kyau. Ya faɗi haka ne a ranar Litinin a yayin da yake Allah wadai da taron euro miliyan 120 da hukumar tarayyar Turai ta ƙaƙaba kan kamfanin sada zumunta na X mallakin attajirin Amurka Elon Musk. Da yake jawabi a fadarsa ta White House, Trump ya ce Turai tana yin abubuwan da ba su da amfani ga al'umma. Ya ƙara da cewa Amurka ba ta jin daɗin yadda nahiyar Turai ta sauya ta yadda ba za a gane ta ba.
Bai fayyace abin da yake nufi ba, sai dai ya ce Turai ta riƙa takatsantsan da abubuwan da take yi. Hukumomin ƙasashen EU sun kare matakin, suna masu cewa tare ta dace domin kamfanin X ya kasa bin sharuɗan sarrafa bayanan jama'a, sannan kamfanin ya yi amfani da salo mai rikitar da mutane. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan. Ku je shafa mana intanet domin samun ƙarin bayani kan wasu daga cikin waɗannan labarai da muka kawo muku. Yanzu su yi rahotanni.
DW harkokin yau.
To a cikin rahotannin za mu je Kano a tarayyar Najeriya da ƙasar Ghana, to amma za mu fara da jamhuriyar Nijar ko kuma ƙasashen AES. Inda ƙungiyar ƙasashen AES ɗin ta ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar ta ƙaddamar da bincike kan wani jirgin sama mallakin sojin Najeriya da ya sauka a ƙasar Burkina Faso ba tare da izini ba. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a ranar Litinin da daddare, ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin soji sun nuna damuwa kan abin da ya faru tare da kallonsa a matsayin cin fuska ga martabar ƙasashensu. Kawo yanzu dai gwamnatin Najeriya ba ta mayar da martani kan wannan zargi ba. Daga Yamai ga ƙarin bayani a rahoton wakilinmu Salisu Bukari.
A cikin wata sanarwa ce dai da masu magana da yawon gwamnatocin ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Nijar suka karanta, ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel ta AES ta nuna fushinta dangane da abin da ta kira keta sararin samaniya ba bisa ka'ida ba da duk kuwa halin da ake cikin matsalolin tsaro a yankin na Sahel. Dr. Sumana Abubakar, daraktan fadar shugaban ƙasa ne kuma mai magana da yawon gwamnatin jamhuriyar ta Nijar.
Un aéronef appartenant à l'armée de l'air.
Ya ce wani jirgin sama mallakar sojojin saman Najeriya ya sauka a filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Bobo Dioulasso da ke Burkina Faso bisa tilastawa da aka yi masa. Jirgin na soja ne, yana ɗauke da ma'aikatan jirgin biyu da kuma sojoji guda tara.
Passagers, tous militaires.
Wannan mataki dai na keta sararin samaniyar ƙasashen na AES, musamman ma a yankin Burkina Faso, ya zo ne a daidai lokacin da ake cikin wani rudani, musamman ma dangane da dambarwar juyin mulki da ke gudana a ƙasar Benin, wanda Najeriya ta ɗauki matakin kai hari ga wani sansanin sojan ƙasar ta Benin, abin da ya harzuka ƙasashen na AES. Sumana Abubakar, daraktan fadar shugaban ƙasar Nijar kuma mai magana da yawun gwamnatin ta Nijar, ya ci gaba da cewa.
La Confédération des États du Sahel condamne avec
Ya ce ƙungiyar haɗa kan ƙasashen Sahel ta AES ta yi Allah wadai da kakkausar murya ga wannan mataki na keta haddi da jirgin sojan saman Najeriya ya yi a sararin samaniyar ƙasar Burkina Faso. Kan wannan ɗabi'a da ke nuni da yanayi na rashin amintaka, an ɗauki ƙwararan matakai na ƙarfafa tsaro a sararin samaniyar ƙasashen AES, inda na'urori na kariyar sararin samaniya na ƙasashen uku aka saka su cikin shirin kota kwana tare da cikakken umarni na su kakkaɓo duk wani jirgin saman da ya keta haddin sararin samaniyar ƙasashen uku na AES ba da izini ba.
Qui violerait l'espace confédéral.
Tun dai ƙungiyoyin fararen hula daban-daban ta hanyar shugabanninsu suka tofa nasu albarkacin baki. Gama ce Muhammadu ɗaya ne daga cikin shugabannin ƙungiyoyin fararen hula a ƙasar ta Nijar.
Wanga duk kake gani haraba ga sabara ne don saboda a halbi barewa.
Sai dai daga nashi ɓangare Inusa Dodo Hambali kiraye ga hukumomin Najeriya da kar su ɓata da daɗaɗɗar alaƙa da ke tsakanin waɗannan ƙasashe da ita Najeriya.
Najeriya ta san da cewa kar ta yi unhwani da wani ra'ayi, tunda wanga dai shawagin da jirgin su yayi sabkar ƙarhi a Burkina Faso. Kaga wannan sun taka doka ta ƙasa da ƙasa, tunda shi shigo jirgi ko na horar hula cikin wata ƙasa da ba taku ba sai da izini ake yin shi.
A baya dai 'yan sa'o'i kafin wannan batu na keta sararin samaniya, kuma ganin matakin da Najeriya ta ɗauka na kai hari zuwa wani barikin sojan ƙasar Benin da kuma batun neman Faransa ta kama mata yaƙi da ta'addanci, ya sanya hukumomin bincike na ƙasar Nijar ɗaukan ƙwararan matakai na bincika duk wasu kayayyaki na 'yan kasuwa da za su fito daga tarayyar ta Najeriya zuwa ƙasar Nijar a nan gaba bisa dalilai na tsaro. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To masana siyasa da dangantakar ƙasashe na ci gaba da danganta yawan juye-juyen mulki da ake gani a ƙasashen Afirka da rashin adalci da ma son zuciya da wasu shugabanni a nahiyar ake yi yayin da suke kan kujerar mulki. Wannan tsokaci na zuwa ne kwanaki bayan juyin mulki a ƙasar Gini Bisau da kuma yunkurin kifar da gwamnati ta demokuraɗiyya da aka yi a ƙarshen makon jiya a jamhuriyar Benin. Dr. Musa Adamu Wunti na Jami'ar Sa'adu Zungur mallakin gwamnatin jihar Bauchi ya tattauna da abokin aiki na Muntaka Ahiwa kan yadda suke kallon yawan da juye-juyen mulki ke samun karbuwa a ƙasashen Afirka.
Duk wanda ya san tarihin hamɓarar da gwamnatoci da sojoji suke yi, yana da alaƙa da matsaloli wanda yake Tare da rashin wanzar da adalci ko kuma al'amari da yake da alaƙa da ƙuncin rayuwa bisa matsala na tattalin arziki, ko kuma wani abin da ake yi kamar yayi. Misali, idan wannan ƙasa ta hamɓarar da gwamnatin ta, wata ƙasa ma ta yi koyi ta hamɓarar bisa shauƙi na ganin cewa wannan shine maslaha.
Kamar Dr. Wunti, hakan me yake nuna wani ga makomar siyasar musamman yammacin Afirka, inda muke ganin waɗannan juye-juyen mulkin nan ke ƙara ƙaruwa?
To, abin da daidai sa shine kowane gwamnati dai dinga samun ƙalubala da fargaba da kuma tsoron cewa sojoji za su iya yin duk abin da suke so wajen kau da mulki. A nan makoman demokaradiyya shine demokaradiyyar da ta zamto ba ta yin tsawon rai saboda manufofi irin na su soja ɗin. Ganin cewa ana sa su suna shiga aikin tsaro suna rasa rayukansu, suna ganin cewa kuma 'yan siyasa su suke jawo musu dalilai da suke shiga ana kashe su, kuma ba tare da wani yunkuri na tallafa wa rayuwansu da waye ba. Kaga kowane lokaci su 'yan sojoji suna ganin 'yan demokaradiyya barazana gare su, sannan su ma kuma 'yan demokaradiyya suna ganin sojoji barazana gare su.
Misali, idan muka dubi wanda ya faru a Benin a ƙarshen mako, ya batun diplomasiya tsakanin Benin ɗinnan za ta iya kasancewa da sauran ƙasashe haka?
So in dai maganan diflomasiya ne, da aka ga cewa ai sun samu gagarumin gudumawa, kuma har ga Allah na san a Najeriya ba za ta so ta ga cewa ƙasan Benin Republic ta samu matsala na juyin mulki ba.
To Dr. Wunti, da yake ka kawo Najeriya, wani ɗan suna ganin kamar sa baki da ta yi nan kamar rigakafi take yi saboda abin da kake magana a kai ɗin yanzu, haka abin yake?
Ai Najeriya ta tafi kowace ƙasa fargaba, saboda kaga akwai ɓaraka da ƙasar Nijar. Kuma sa'annan ƙasar Nijar tana da iyaka da ƙasar Benin Republic, sa'annan tana da iyaka da ɓangaren Najeriya. Tun daga yankin Kebbi zuwa su Ogun da sauransu akwai iyaka. To in har Najeriya ta yi sako-sako, kaga sojoji ta yiwu su koro wa'yancan masu laifi za su iya shigowa Najeriya. So gaskiyar lamari shine in a demokaradiyyance ne, Najeriya za ta warware matsalan cikin lalama da fahimtar juna. Amma aka ce sojoji ne, duk ƙoƙarin da Najeriya za ta yi ba lallai ba ne su saurare su, kuma su da su iya abin da za su yi su tsara gida.
Dr. Musa Adamu Wunti na Jami'ar Sa'adu Zungur mallakin gwamnatin jihar Bauchi a Najeriya a tattaunawarsa da abokin aiki na Muntaka Ahiwa. Masana a fannin shari'a da tsaro na martani kan matakin rabon fom na sabuwar ƙungiyar Hizba Gandujiya da aka fare a jihar Kano da ke arewacin Najeriya. A baya-bayan ne dai tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana aniyarsa ta kafa hukuma ko kuma ƙungiyar Hizba da za ta taimaka wa tsarin addini a Kano. To amma sai dai tun ba a je ko ina ba batun ya haddasa cece kuce. Daga Kanan ga rahoton wakilinmu Nasiru Salisu Zango.
Tun lokacin da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fara furucin kafa Hizba mai zaman kanta a Kanan, aka buɗe sabon shafin muhawara inda masana ke cewar tamkar girka gwamnati ne mai zaman kanta a jihar. Sai dai tsagen tafiyar imanin gidan Ganduje a Kano sun yi biris da sukan lamirin wannan yunkuri, inda tuni suka fara rabon fom ga masu sha'awar tafiyar. Sai dai wannan lamari ya sake buɗe sabon shafin muhawara inda masana a fannin shari'a ke cewar da sake an cinye kaza an barwa mai ita kai. Barista Amina Umar Hussaini lauya ce a Kano, ita ce ma shugabar ƙungiyar mata lauyoyi zalla ta FIDA a Kanan. Ta ce matuƙar ba majalisa aka kai hukumar aka yi mata doka ba, to Ganduje ba shi da ikon kafa hukuma mai irin aikin Hizba.
Amma idan ba haka ba, muka ce za a samar da hukumar Hizba mai zaman kanta kara tsaye haka nan, to gaskiya za a samar da rashin zaman lafiya, abinda Bature ke cewa chaos. Za a samar da rashin tsaro. Za a samar da rikirkicewa al'amura, za a samar da abin da ake cewa clash, wato gware na iko da tafikar da ayyukansu.
To sai dai a nasa ɓangaren babban jigo a tafiyar Ganduje Foundation, Dr. Muhammad Harun Ibn Sina, ya ce suna nan daram wajen wannan aniya tasu, kuma tsarinsu zai taimaka wa Hizba ta Kano wajen ayyukanta.
Ko kaɗan, ai daga cikin irin ayyukanta ma akwai taimakawa su kansu hukumar Hizba wajen nusar da su ko an karan da su ga guraben gudanar da wani laifi domin su kai wato ainihin farmaki, su kai hari a wannan wajen. Sannan akwai wayar da kai.
Wajen ɗabbaka shari'ar addinin Musulunci da kuma dokoki na ƙasa. Sannan akwai taimakawa hukumomin tsaro wajen ankarar da su ga inda masu laifi suke domin a ɗauki matakin da ya dace.
Barista Abba Hikima Fagge lauya ne mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a jihar Kano, ya ce idan tsari za a zo da shi na wa'azi da yi wa jama'a sulhu babu laifi, amma matuƙar abin ya wuce haka akwai matsaloli masu yawa.
Idan yana nufin ya ƙirƙiri hukuma irin ta Hisba wadda take da ƙarfin tirsasawa, ƙarfin yin kame ko kama kayan maye ma misali, ko wasu abubuwa da suka shafi enforcement da operation, to wannan ba shi da dama, domin Hisba hukuma ce ta gwamnati kuma doka ce ta jihar Kano ta ƙirƙire ta, ta bata suna, ta bata ƙarfi da hurumi da sauransu.
To sai dai kuma tsagin gidan imanin Ganduje sun ce wai kanku ake ji mahaukaci ya faɗa rijiya, domin tuni sun yi nisa wajen bayar da fam ɗin wannan tafiya. Lamarin da masana ke cewar a yi hattara domin kaucewa rura wutar rikici a daidai wannan lokaci da zaman lafiya ke samun tasgaro. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To jama'a, ci gaba da kasancewa da DW Hausa, za mu ci gaba da bibiyar wannan dambarwa da ke wakana a siyasar jihar Kano. Za mu je ƙasar Gini Conakry, inda ake ci gaba da gudanar da yaƙin neman zaɓe da aka soma tun ranar 28 ga watan Nuwamba. Sai dai manyan 'yan siyasa na ƙasar sun ƙauracewa zaɓen bayan da jagoran mulkin sojin ƙasar Mamadi Doumbouya ya yi kwaskwarima ga kundin tsarin mulki domin ya tsaya takara. Abdulrahman Hassan na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya haɗa mamu.
Zaben na shugaban ƙasa da za a gudanar a Gina Conakry a ranar 28 ga watan Disamba, 'yan takara guda tara ne za su fafata, a ciki har da shugaban gwamnatin riƙon ƙwarya na mulkin soji Mamadi Doumbouya, wanda babu wani shakku ana kyautar zaton cewa shine zai samu nasara a zaɓen. Amma duk da haka wasu sun nemi su jaraba sa'arsu. To amma duk da haka wasu 'yan siyasar sun nemi su jaraba sa'arsu, kuma Makale Kamara, shugabar wata jam'iyyar Front pour l'Alliance Nationale, kana tsohuwar ministan harkokin waje wace ta taɓa yin takara a lokacin mulkin Alpha Conde, ta ce sai an kara ake gane mai ƙarfi.
La stratégie que j'adopte, c'est de faire l'immersion au sein du
Ta ce dabarun da na amince da su shine samun karɓuwa daga jama'a, musamman ma mata. Mu shiga kasuwanni da wurare daban-daban domin janyo hankalin al'umma, magana da jama'a da matasa da ɗalibai da mutanen karkara duk wani abu ne da ya kamata a yi. Duk da cewa wannan zaɓe ana ganin sa baya da wani tasiri saboda an ware manyan 'yan siyasa ƙasar kamar irin su Cellou Dalein Diallo da Sidya Touré. Amma Abdullahi Yero Balde, tsohon ministan ilimi a ƙarshen gwamnatin Alpha Conde, ɗan takara ne a wannan zaɓe, kuma ya ce yana ganin wannan zaɓen a matsayin wata dama ga 'yan ƙasar Gine su toshe hanyar shugaban riƙon ƙwaryar wanda ke tafiyar da ƙasar tun bayan da ya ƙwace mulki da ƙarfi. Yero Balde ya ce yana da buri.
Si on veut créer assez d'emplois, il faut que nos jeunes et femmes soient bien formés dans les métiers existants.
Idan ana son samar da guraben ayyuka, sai an horar su da matasanmu maza da mata da kyau. Kusan kishi 70 cikin 100 na matasa suna da ƙasar shekaru 35. Idan ba a samar da guraben ayyuka ba, a gaba ƙasar na iya fuskantar wani tashin hankali.
Si on ne crée pas suffisamment d'emplois pour les absorber.
Ministan wasannin motsa jiki na Ginin, Kemu Bagola Haba, wanda shine daraktan yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasar, ya ce sun yi abin ƙwarai, ba su da fargaba.
De 4 ans de bilan positif. Donc en termes de sécurité, et sur le plan économique et en termes de leadership.
Shekaru 4 na mulki jama'a sun gani a ƙasa, batun tsaro da tattalin arziki da kuma jagoranci, komai ya tafi daidai.
Économique et en termes de leadership, c'est bien parti.
A shekara ta 2021 Mamadi Doumbouya ya kifar da gwamnatin Alpha Conde. Tun da farko ya yi alkawarin cewar ba zai takara ba, amma ya canza ra'ayi. Kawo yanzu dai gwamnatin sojin da ke yin mulki a Gina Conakry ta rufe manyan kafofin yada labarai masu sukarta da yawa, tare da kulle wasu 'yan siyasar da 'yan jarida da 'yan fafutuka da suke sukar gwamnatin a gidan kurkuku.
Rahoton da Abdulrahman Hassan ya haɗa mana kenan. Yanzu sai ƙasar Ghana, inda mazauna wani yankin ƙasar da ke a yankin Kumasi suka fara ƙorafi kan yadda wasu suke tattara tarkace suna ƙona tayoyi da igiyoyi a wato a bainar jama'a, lamarin da ke cutar da muhalli. Daga birnin Kumasi ga rahoton da wakilinmu Yusuf Abdulgani Ishola ya aiko mana.
Mazauna a Babu a cikin gundumar Asokore Mampong suna cikin damuwa dangane da kona tayi, tarkacen ƙarfe Da igiyoyi a fili da ke wahalar da numfashi, musamman yara da tsofaffi. Masana sun ce matakin gurbacewar ya kai wani matsayi mai hatsari. Shi kuwa Dr. Kamal Muhammad likitan ido ne, ya shaida wa DW cewa
Yana da tasiri kan gaban mutum wuri biyu: farko idon mai shi, na biyu kuma kan zuciya.